Babu wata zuriya a duniya da lahira da ta kai wa'annan daraja da kima a gurin Allah. Don haka ne suka zama su ne shugabannin 'yan aljanna. Kuma mun tabbatar da cewar sahabban manzo Allah hadiman wannan gida ne, mataimakan wannan gida ne. Kuma mun san abin da Allah ya musu na yardarsa, ba mu ga abin da ya tashe shi ba, laqad radiyallahu anil mu'minina. Kuma abin da Allah ya musu na karbuwa, laqad taballahu alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari. Wato ba mu ga abin da ya tashi wannan wato aya ba, da dukkan ayoyi na Alƙur'ani wanda suka yi magana akan wannan, akan wato wannan janibi na sahabban manzo Allah, ba mu ga abin da ya tashe su ba. Haka ne wanda ayoyi da hadisan manzo Allah wanda suka yi magana kan tsarkakan ahalin gidan Annabi, ba mu ga abin da ya tashe su ba. Saboda haka muna nan akan wannan itikadi, kuma mu 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani ne, almajiran Shehu Ibrahim ne. Duk irin abin da zai kaurayo ya kauraya, duk inda za a kai a komo, ko menene zai yi rawaji ya tashe, zai zo ya same mu a haka, kuma zai bar mu a haka da alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mun san abin da muke da kyau. A lamarin nan ilimi ne, addini ne, karantawa ne, ba dabo ba ne, abu ne a fili gashi nan manzo Allah ya ban mana shi. Saboda haka alhamdulillah, kuma muna da magabata akan haka, muna da cira muka yi muma daga wato kabiran an kabirin, abu kuma har ya zo kanmu. Saboda haka muna gode wa Allah, wannan abu da muke kansa, to a kansa za a same mu kowane yayi ne zai zo ya bar mu akan hakan nan. Kuma ina daɗa jaddadawa, wato ahalin gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu wasu wata zuriya a bar ƙaunar zuciyarmu kamar su. Ayyukanmu da na iyayenmu da na shehunanmu ya nunar da hakan nan. Kuma mu ba kamar sauran mutane ba, mu muna son ahalin gidan Annabi ne saboda kakansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ba ma rabewa tsakanin Sayyiduna Hassan da Sayyiduna Husaini, ba ma rabewa tsakanin zuriyar Sayyiduna Hassan da zuriyar Sayyiduna Husaini, saboda dukkaninsu bada'a ce guda ɗaya, wato abu ne da ya fito daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine abin da muke duba. Kuma alhamdulillahi, ba ma 'ya'yan da ita sayyida wato ta haifa ba ga Sayyidina Ali, wa'annan su biyar da aka sani, to hatta da 'ya'yan da Sayyidina Ali ya haifa a bayan komawar sayyida ga Allah, wa kimanin ɗa fiye da 30 maza da mata, wanda mun san a cikin 'ya'yan nan na Sayyidina Ali akwai Abubakar, akwai Umaru, akwai Usmanu, da Usmanu har guda biyu. Duk a cikin 'ya'yan Sayyidina Ali wanda ya haifa a bayan Sayyida Fadima ya sanya wa'annan sunaye masu albarka, kuma dukkaninsu ahlul baiti ne, alawiyawa ne, wato dangin manzon Allah ne, 'ya'yan cikin gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda albarkar ubansu. Don haka nan wannan ita ce matafiyar mu, akan haka muke. Kuma ina wato nasiha ga ɗan uwa duk inda suke, kada mu dinga wato mutum addini Allah ake ba, shi kuma Allah ya san cikinka da banka. Ka tara ƙafafunka wuri ɗaya akan inda kake da yaƙini a kansa, kake da tabbas a kansa, ka sadu da Allah akan abin da yake na yaƙini akan imaninka. Kada mutum ya dinga tafiya a wawwan dare, ƙafa ɗaya nan ɗaya can. Abin da duk kaga shine daidai, shine gaskiya, yaƙinin tsakaninka da Allah, hau kansa, ka toshe idonka, ka toshe kunnenka ga barin dukkan halitta. Babu abin da wani mahaluki zai ma. Dan kada wani ya soke ka ko ya zarge ka, kakkace abin da ka fahimta shine gaskiya. Ko me wannan gashi nan tsakaninka da Allah ne, addini ne, ko menene ka fahimta shine gaskiya. Mu dai ga hanyar mu, yawwa, musulmi ne mu, mun yadda da Allah, mun yadda da manzon Allah, mun yadda da ahalin gidan Annabi, mun yadda da sahabban manzon Allah baki ɗayansu. Yawwa, kuma sannan mun san cewar kuma wato wayannan a haɗe suke guri ɗaya, alhamdulillahi. Duk wani abu da muke yi, muna yin abin da muke ƙoƙarin Allah ya tseratar da mu ne da shi. Abin da baya cikin wannan layi to ba ma kansa.
Don haka shi yasa nake kira ga Tijjanawa, abinda ya zo mana yanzu na abubuwa da ake yi a cikin wannan yini na Ashura, alhamdulillahi, kowa yana da layinsa. Idan da zan bai wa Tijjanawa shawara, maimakon duk abin da za ka yi na fitowa ka nuna wani shi'ari ko kuma wasu abubuwa na maganganu a ta husuma ana ta hayaniya, ba mu gaji wannan ba a cikin tafarkinmu. Abin da za mu yi, kishinmu da ahalin gidan manzon Allah, wato mu zauna mu ɗauki wani adadi na salatin manzon Allah, mu ɗauki abin da muke yanzu, misali salatul fatihin nan, mu ce yau ɗin nan rana ba za ta faɗi ba sai mun ja shi adadin ƙafa miliyan 2 hadiya ga ahalin gidan ma'aiki, Sayyiduna Hassan, Sayyiduna Husaini. Mu wannan shine ashuranmu. Amma duk abubuwa da za a fito a ta yi na shi'ari ko kuma wasu maganganu ko wannan ya ce wannan ya ce, wannan ba hanyar batijani ba ne, ba hanyar batijani ba ne. Mu fuskanci Allah, mu zauna mu karanta salatin annabi ko mu karanta alƙur'ani, mu ba da shi hadiyya zuwa ga waɗannan tsarkakan arwahu na ahalin gidan annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma mu sani cewar wannan abin da ake faɗa ɗin nan, kada mu ɗora shi ga ƙabilar Banu Umayya. Ba haka abin yake ba. Babu wata ƙabila da ake tattara ta a tsine mata ko kuma a kore ta daga rahamar, ba haka ba ne. Akwai tsarkakan bayan Allah waɗanda Allah ya zaɓe su a cikin Banu Umayya. Ko ba komai akwai mai ɗakin manzon Allah, Sayyidatuna Ummu Habiba, Banu Umayya ce. Wannan kawai ya isa, irin yadda manzon Allah ya ce mu ɗaga wa ƙibɗawa ƙafafu saboda Mariya, to aƙalla saboda ita. Amma waɗanda suka yi sharri a cikin Banu Umayya, suka cuci manzon Allah, cutarsu ga manzon Allah ya zama cuta ce ga Allah, suka cuce mu bayan Allah muminai, suka sa mana da baƙin cikin da ba za mu iya rabuwa da shi ba akan abin da suka yi a gidan ma'aiki. Wa'annan ga su ga Allah Ubangiji ya musu sakayya da cutar da suka yi wa manzon Allah. Allah ya musu sakayya da abin da suka yi wa annabi na cutarwa a cikin ahalinsa. An san su, fitattu ne, ba wasu ɓoyayyu ba ne, irin su Yazidu da mataimakansu. Kuma ba su kaɗai ba ne, ba a cikin Banu Umayya ba ne kawai. Mutanen Iraki su ne kai tsaye suka yi mubasharar wannan mugun aiki da aka yi. Ne suka yi mubashara. Ubaidullah Ibn Ziyad ne, ba Banu Umayya ba ne. Sai Shimru ibn Zuljawshani, dukkan kowa ya san wannan. Irin su shi wancan Sinanu ibn Anas. Gungun wa'annan lalatattu fajirai tsinannin Allah su suka yi mubashar abin kai tsaye. Sannan sarakunansu na Banu Umayya suka yadda da abin, suka gamsu da abin, suka ba da goyon baya ga abin. Saboda haka suka yi tarayya a cikin wannan tsinuwar ta Allah. To mu kuma mu yi aikinmu. Aikinmu yanzu mun tabbatar da zuriyar manzo Allah tana can a makani muƙaddasi ta da kakanta. Su kuma wannan mun san suna cikin tsinuwar Allah. Mu kuma mu bi zuriyar manzon Allah da hidima. Abin da muka gada kenan. Mu zauna mu karanta abubuwa, ya fi ka fito social media kana cewa kai kai ne kaza ko kai ne kaza ko waye da sauransu. Ba mu gaji wannan ba. Abin da ya kamata mu zauna mu karanta salati ga manzon Allah, mu karanta alƙur'ani, mu ba da shi hadiya ga ma'aiki, ba tattaki ba, ba dukan jiki ba, ba slogan ba, abin nan a titi ko a gari, ba layinmu ba ne, ba hanyarmu ba ce. Hanyarmu, ina daɗa jaddada muku, Tijjanawa nake magana da ku ana, ku samu abu a irin wannan rana ku karanta shi, ku ce kun ɗauki adadi za ku yi wa 'ya'yan gidan manzon Allah salati ƙafa miliyan 10. Ku raba shi a cikin 'yan uwanku da almajiranku, sai kun haɗa shi hadiya ga waɗannan arwahu tsarkaka. To ina ganin ya fi kama da ku Tijjanawa, ya fi kama da hanyar ku, ya fi kama kuma da daidai har gurin Allah, domin wannan abin da za ku yi Sadaka ne, sadaka ne. Allah ko yana karɓar sadaka. Saboda haka ladan nata da duk albarkatun da yake ci wannan, kun miƙa shi hadiya ga ahalin gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba rabewa. Sayyiduna Hassan da zuriyarsa, Sayyiduna Husaini da zuriyarsa. Mu har cikin zuciyarmu muna labbaika, har cikin harshen muna labbaika, amma ya Hassan wa ya Husaini wa ya zurriyata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-mudahhara wa ya sayyida al-Fadimatul Batulu wa ya Ali ibn Abi Talib amirul mu'minin alaihi salamu ajma'ina. To mu labbaikan mu kenan ga wannan zuriya baki ɗaya saboda ƙaunar mu da kakansu. Wannan shine hanyar mu. Ina fatan ku lura da kyau, kada wato zaluncin ya jawo zuwa ga a ɗauki laifi a ɗora shi ga wanda ba shi ba. Ba na tamanin, ba na zaton a cikin irin lamarin Allah yanda manzon Allah yake a gurinsa, as'adul khalqi wa akramul khalqi wa aqdasul khalqi wa aqrabul khalqi ila Allah, zai ɗauki wata ƙazanta ya je ya raba masa lahayan wala mayyita, lahayan wala mayyita. Saboda haka wayannan manyan sahabbai da ake so sai an ƙaƙaba muku wani illa a tare da su, ku sani yanzu suna cikin raudar manzon Allah a shimfiɗa tare da annabi. Bayan Allah suna ta kaiwa da komowa, suna gaisuwa ga annabi tare da su. Anya Allah zai karrama ha'ini, lalatacce, fajiri, ƙazanta haka, ya kawo shi ya kwantar da shi a cikin aljanna kusa da asadul halki? Ya kamata mu kula da kyau, mu tsaya kan gwadaban da muka sani, muka karanta, muke da yaƙini a kai. Amma wanda ya samu kokonto akan wannan tafarkin, ko kuma ya tabbatar da cewar ɓata ne muke a kai, to ya kauce masa, ya rabu da shi tamaman, ya hau kan nasa sabon gwadaban. Amma kada a dinga tafiya a mummurɗe, yawwa, dan ba za ta amfane ka ba gurin Allah. Allah ya san komai, ya san kowa, ya san ciki da bai. Allah ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ba abin da zaka ɓoye wa Allah. Saboda haka mu yi tafiya a miƙe. Abin duk da ka gani daidai ne, gashi nan Allah ya baka dama, yawwa, ka tafi a kansa. Mu dai abin da muke fata ga matsayinmu, muna fatan kuma tabaraka wa ta'ala wa'annan bayan Allah tsarkaka, Ubangiji ya tara mu da su wato a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya ije mana, ya kare mu, ya sa mu cikin tsarinsa daga dukkan wata guguwa da za ta zo ta raba mu da imani, albarkar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.